Idan kana neman abun da yake gaskiya 100%, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, to shine Alqur'ani.
وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Alqur'ani, Allah ce shine tsantsan gaskiya. A wani buya ce kuma la raiba fi. In ka ga magana a Qur'ani, Allah ce ba wani kwana kwana, gaskiya ce, gaskiya ne. Allah ce da babu kokonto a ciki. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi, wannan da muka yi maka wahayinsa na littafi, huwal haqqu, Allah ce shine tsantsan gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abunda ke gaba gare shi. Ya gaskata Taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata dukkan manzannin Allah da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaskata dukkan littattafai da Allah ya saukar kafin shi Alqur'ani. Allah ce littafi ne na gaskiya, bai yi musun wani gaskiya da ya zo kafinsa ba. Jama'a, mun fahimta? Saboda ka in ka riƙe Alqur'ani, ka riƙe hablullahi almatin. In ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe hablullahi almatin. In ka ga magana a Qur'ani, haka abun yake, haka abun yake, ba zai canzu ba, ba zai gyaru ba, ba zai musanyi ba. A Suratu Sad ne da Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai ya ce wala ta'lamunnahu ba'da hin. Allah ce bayan dan wani lokaci za ku gane gaskiyar labari. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Amin. Allah ya ce inna Allah bi ibadihi lakabirun basir. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne kuma mai ganin abin da suke aikatawa ne. Kenan duk abin da muke yi, Allah yana kallon mu. Kullum ka dinga tuna duk abin da kake yi, Allah yana kallon ka. Ka dinga tuna Allah yana kallon ka, Allah yana sane da abin da kake yi. Mutum sai ya zam mai tadabburi, mai nazari cikin ayoyin Allah, zai iya tsinkayen abubuwa da za su mishi jagoranci zuwa ga tsoron Allah. Duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, Allah yana kallon ka, kuma shine mai hisabi. Kai kuma ka damu kana ɓoye ayyukanka ma waɗanda ba sa hisabi, baka damu kuma wanda yake hisabi ya gani ba. Kaga ai ka rufe ƙofa da ɓarawo a ciki. Wadda bai isa ya sa ka a wuta ba, in za a sa ka a aljanna bai isa ya hana ba. Shi hankalinka na tashi ya ganka kana laifi. Wadda kuma zai yi hisabin mai wutan mai aljannan, shi kuma bai dame ka ba don ya ganka. Kaga ai basira ta bata. Allah yana ganin mu, yana ganin ayyukan da muke. Allah sai ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan sai muka gadar da wannan littafi na Alqur'ani. Allah ya ce alladhina istafaina min ibadina, ga waɗanda muka zaɓe su daga cikin bayinmu, su ne al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ummatan wasata. Annabi ya ce ku ne al'umma ta ƙarshe a duniya. Annabi ya ce amma ku za ku fara shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce ta musamman da Allah ya zaɓe ta, al'umma ce ta musamman. Malam, kasantuwarka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kare maka yawa da yawa da yawa. Mutanen Annabi Nuhu da suka karyata, ai sun ji jiki. Adawa haka, Samudawa haka. To mu da aka zo kanmu sai Allah ya ce manzon Allah akwai alfarma da ya mana. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah ba zai yi musu azaba ba al'ummar ka matuƙar kana raye a cikin su, kana cikin su, a zo a halakar da su, a murkushe su. Allah ce ba za mu yi musu haka ba. Sai ce kuma ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce kuma ba za mu yi musu azaba ba in suna istighfari.
Eh, malam, iskancin da ake a wannan al'ummar yanzu, in ba dun wannan damar da aka ɗaga mana kafa ba, ai da labarin ba haka yake ba. Ai da labarin ba haka yake ba. Eh, labarin ba haka ba ne. Ɗan kasuwa ne, shinkafa ne a sto ɗinsa, dubban buhuhuna, samari majiya ƙarfi ake sawa, ana farkewa, ana soka irin wannan cukuman nan, yana tsiyayewa. Idan an tsiyaye kamar mudu ɗaya ko mudu ɗaya da rabi ko mudu 2, sai a ɗan gyara bakin, sai a tura buhun wannan ma a saka. Kuma wannan zaluncin a garinsu yake. Sai an rage shinkafar, sai an rage sugan. Idan litan mai ne, sai an matse shi. E, shi ya yarda akwai drop na mai da zai ɗiga, to bai da nashi ya ɗiga a na customers ba, sai dai na customers a matse ya ɗiga a nashi. Wani kuma sai ya ce wai wannan kuɗin zai haɗa yi sadaka da shi. Shi dan acaɓan ne ya ce ma kuɗin sai yana so a yi mai sadaka da shi? Ya Alhaji, shi mai keke napep ne mansa da ya ragun ne ya ce ma kuɗin mansan yana so ka mai sadaka da shi? Haka ne. Idan injin ya zan ba zai ba da abin da ake so ba, dole sai ya ɗan gota, to shi ya bar gotawan a gota a nashi ba zai yadda ba. To sai a yi yadda zai gota a na customers. Kuma za ka samu kaso 7 cikin 10 na duk masu shan mai a gidan mansan 'yan acaɓa ne da masu keke napep da masu ƙaramin ƙarfi. To wai mai tsoron Allah ne fa zai ce to irin wannan raran a haɗa, in an haɗa sai a je a yi sadaka da shi. Ka yi sadaka wa kanka, da ka biya su kuɗin su ranar alkiyama, da ka biya su, da ka biya su. Su masu keke napep suka ce maka sauran man su da ya makale a injinka a haɗa a yi sadaka da shi, ka yi sadaka da kuɗinka. To wannan ba masu tsoron Allah ne. Banda wadda kuma manajoji ne za a shirya abun, shi mai gidan an gama kuma abin da aka hada a dan yayyafa wa sauran abokan aiki. Wallahi, wallahi da ku yi amansa. In kaga wannan kuɗi baka biya ba, baka mutu ba ne. Amma in ka mutu za ka biya, za ka biya. To haka ne, a yi ta farke buhuhuna ana rarrage abinci. Eh, kuma matsalar ita ce watan cutan yana cutan wanda ya fi ƙarfinsu ne. Ina ma waɗansu manyan azzalumai ne da suka fi shi yake zaluntar su, to zai huce ne akan ƙanana. Galibi za ka samu duk wanda ya mallaki gidan mai mallakansa, za a iya sati yana sai da mai, duk wanda ya shiga gidan man ya sha mai, za ka samu shi Alhaji ya fi shi ƙarfi. Yanzu akwai godiya ma Allah a zalunci wannan? Kai da kake iya sauke tireloli na shinkafa, yaya za ka zo ka zalunci mai sayan buhu ɗaya? Kai da kake ɗauko tireloli na suga, yaya za a yi ka zalunci mai sayan buhu ɗaya ko buhu biyu ko buhu uku? To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Shi ne yake ce musu wa inni arakum bi khairin, nace na lura fa ku mawadata ne, amma kuma kuna cutan masu ƙananan ƙarfi. Allah ya sa mu dace. Malam, duk abin da kai wallahi wa kanka kai ba. Duk abin da kai wa kanka kai wa. Shi kuma wa'azi da ma amfaninsa kenan. Kana yin abu ba kyau a faɗa ka gyara. In ranka ya ɓaci kuma Allah ya baka haƙuri. Za a haɗu. Eh, Allah ya baka haƙuri, za a haɗu. Eh, wallahi Annabi ya ce idan aswaki, in aswaki, in alluran mutum ne ta makale a gunka, Annabi ya ce wallahi sai ka biya shi. Za a biya ko ba za a biya ba? Za a biya. Za a biya.